Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
To a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za a samu ƙarin megawa 150 na wutar lantarki a Najeriya kafin watan Janairun 2025. 'Yan sanda jihar Borno sun kama wasu mutane biyu tare da kwato wayoyin hannu guda 25 da aka sace. Tangarɗar Facebook da Instagram ta kawo cikas a shafukan dubban mutane a sassan duniya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa. Yau dai muna Alhamis 11 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayen halitta. Daidai kenan da 12 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce ana ci gaba da shirye-shiryen samar da ƙarin megawa 150 na wutar lantarki a ƙasar nan kafin watan Janairun 2025. Adelabu, wanda ya bayyana haka a fadar shugaban ƙasa ranar Laraba, ya ce matakin zai haifar da kwanciyar hankali a tsarin samar da lantarki. Ministan, wanda ke cikin ganawar da aka yi tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na Jamus, Frank Walter, ya ce hanyar da za a bi wajen tabbatar da samar da wutar lantarki shine haɗin gwiwa da kuma sabunta dukkan hanyoyi da layukan lantarki. Ya ce Najeriya na da alaƙa da jamhuriyar Jamus a fannin makamashi da wutar lantarki. Kamfanin Siemens a zahiri yana aiwatar da tashoshin Brownfield da Greenfield ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa. An fuskanci tangarɗa wasu kafofin sada zumunta da ke ƙarƙashin Meta a duniya yayin da kamfanin ke fama da matsaloli. Masu amfani da Facebook, Instagram da WhatsApp da ke cike da takaici sun yi rubuce-rubuce a shafin X a daren jiya, inda suka sanar da katsewar manhajoji uku mallakar babban kamfanin fasaha na Mark Zuckerberg. An samu rahoton katsewar shafukan Instagram 70,000 da rahotanni sama da 100,000 a Facebook. Facebook da ya fuskanci irin wannan matsala a cikin watan Mayun 2024 da kuma a cikin Oktoban 2021, wanda aka danganta shi da tangarɗar manhaja ba kutse na tsaro ba da ake fargaba. Ƙudurin da zai yi wa dokar da ta shafi cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka ta shekarar 2000 garan bawul ya yi nasarar tsallake karatu na biyu a zauren majalisa. Ƙudurin dokar, wanda ya tanadi bayar da shawarwari da jagoranci da horo na dole ga mutanen da aka samu da laifin cin hanci da rashawa. Da majalisar wakilai Kayode Akiola na jam'iyyar APC daga jihar Lagos ne ya ɗauki nauyinsa a zaman majalisar. Da yake jagorantar Muhammad Akiola ya bayyana cewa horon zai taimaka wajen gyara waɗanda aka yanke wa hukunci ta hanyar magance gurbatattun ɗabi'u da suke da shi. Har ma dai zai iya mayar da su masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ƙara da cewa wannan tsarin ya yi daidai da tsarin gyaran hali da tsarin shari'ar laifuka, wanda ba kawai hukuncin mutum zai yi fuskanta ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayar da gudunmawar naira miliyan 2 ga wata fitacciyar mai gabatar da shirin Zaɓi Sonka a gidan rediyo Kano, Hajiya Mariya Galadanci. Tallafin, wanda kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Baba Halilu Dante ya gabatar, na da nufin tallafa rayuwar Hajiya Mariya, musamman bisa la'akari da tsufanta na shekaru 93. Hajiya Mariya ta bayyana godiyarta ga gwamna, inda ta bayyana tallafin a matsayin wata shaida da tausayawa da jajircewarsa na taimakon waɗanda suka cancanta a cikin al'umma. Duk da shekarunta, Hajiya Mariya tana ci gaba da gabatar da shirinta na Zaɓi Sonka saboda sha'awarta ga shirye-shiryen hidimtawa jama'a. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya ce gwamnatin tarayya ta shirya tsab domin samar da wata manufa ta ƙasa kan yaƙi da cin hanci domin magance ƙalubalen da ake fuskanta na cin hanci ko kuma dai cin zarafin ɗalibai a faɗin Najeriya. Hakan dai na zuwa ne biyo bayan yawaitar cin zarafi da ake samu a makarantun sakandare, wanda ya haifar da fushin iyaye da 'yan Najeriya. Alausa ya bayyana haka ne ranar Laraba yayin wata zantawa da manema labarai bayan wani taro da shugabannin kwalejojin haɗaka na gwamnatin tarayya Abuja. Ya ce za a bullo da manufar yaƙi da cin zarafi ne a majalisar kula da ilimi ta ƙasa da za a kafa domin ba za a sake lamuntar duk wani cin zarafi da ake yi a kowace makaranta da kuma cikin al'umma ba. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. Zai dora. Rundunar sanda ta ƙasa reshen Borno ta kama wasu mutane biyu tare da kwato wayoyin hannu guda 25 da aka sace a wani sumame da suka kai a hanyar Dambuwa da ke Maiduguri. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda SP Nuhum Daso shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Maiduguri ranar Laraba.
Daso ya bayyana cewa waɗanda ake zargin Ibrahim Abubakar da Ibrahim Muhammad jami'an karta kwana na rundunar ne suka kama su a ranar 10 ga watan Disamba yayin da suke tafiya akan babur mai kafa uku. Ya ce a yayin binciken jami'an sun gano wasu wayoyin hannu da aka sace daga wasu mutane a birni da ƙauyuka da ke kan iyakar Borno da kuma Adamawa. Hukumar bunƙasa filayen noma ta ƙasa da hukumar kula da 'yan gudun hijira da bakin haure sun rattaba hannu kan wata takardar yarjejeniya domin dai kafa ƙungiyoyin noma ga 'yan gudun hijira da bakin haure a ƙasar nan. A ranar Laraba ne aka rattaba hannu kan haɗin gwiwar Abuja ƙarƙashin shirin New Hope domin inganta rayuwar 'yan gudun hijira da bakin haure a Najeriya. Aikin wani shiri na Delta da kuma wanda aka tsara domin samar da matsuguni masu ɗorewa ga al'ummomin da suka rasa matsugunan su. Da yake jawabi a wajen rataba hannu, sakataren zartaswa Collins Adebayo ya ce haɗin gwiwar cika alkawari ne da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na magance matsalolin da 'yan gudun hijira suke fuskanta. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu na shirin karɓar bakuncin taron majalisar jihar Lagos karo na 18 kan harkokin tsaro. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Gbenga Omotosho shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, inda ya bayyana cewa taron babban taro ne ga masu ruwa da tsaki a fannin tsaro. An da shirya gudanar da taron ne a Lagos House da ke Ikeja a ranar 18 ga watan Disamba. Ya ce babban sakataren asusun kula da harkokin tsaro na jihar Lagos Rashad Balogun sai gabatar da bayanin aikinsa tare da sauran shugabannin tsaro da ake sa ran za su yi magana a wannan taro. To nan kuwa ƙungiyar tabbatar da walwalar ma'aikatan hukumar INEC reshen jihar Abia ta gargaɗi mambobinta da su kiyaye mutuncin hukumar tare da kaucewa al'adar yin magudin zaɓe. Shugaban ƙungiyar na Abia Mr. Collins Eze ya ba da shawara a babban taron ƙungiyar da kuma ƙarshen shekara a Umuahia. Da yake magana wata zantawa da manema labarai a gefen taron, Eze ya ce ma'aikatan suna da cikakkiyar masaniya game da babban nauyin da ke wuyansu, domin haka ya kamata su tabbatar da zaɓe na gaskiya da gaskiya. Ya buƙaci ma'aikata da duk inda suka samu kansu su tabbatar sun yi abin da ya kamata ta hanyar tabbatar da gaskiya wajen gudanar da zaɓen su. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za a samu ƙarin megawatt 150 na wutar lantarki a Najeriya kafin watan Janairun 2025. 'Yan sanda jihar Borno sun kama wasu mutane biyu tare da kwato wayoyin hannu guda 25 da aka sace. Dangardar Facebook da Instagram ta kawo cikas a shafukan sada zumunta na dubban mutane a sassan Najeriya. Tokar maganar mu yana cewa komai hasken farin wata dare abin tsoro ne. Komai hasken farin wata dare abin tsoro ne, karin maganar mu a yau Alhamis kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai ko Lawale Omoniye da ya tattara labaran, Nura Haruna Mudi ya fassara. Fatima Zara labaran ta sadan da ko ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.